أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 22 ga watan 3 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Fussilat, wato aya ta 44, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته، أعجمي وعربي.
Haka.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى.
Ya ce,
أولئك ينادون من مكان بعيد.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, walau ja'alnahu qur'anan, shi alqur'ani da mun sanya shi alqur'ani ne abun karantawa, a ajamiyan, da harshen ajami, duk harasa, duk lugga, duk yare na duniya, larabci kawai za a fitar, sauran duk ajami ne. Ka je kai ta lissafi malam, duka duk yaren duniya ajami ne, larabci ne kawai wanda ba ajami ba. Li'annahu unzila alqur'anu bi lughati al-arabiyya wa hiya lughatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Domin da yaren larabci aka saukar da alqur'ani, sannan shine luggan yaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yare ya samu daraja, ya samu martaba, ɗan uwa musulmi. Don haka sauran yarurruka kaf lissafi ya rage naka, duka ajami ne. To Allah ya ce da mun saukar da wannan alƙur'ani abun karantawa a ajamiyan, da ɗaya daga cikin yaren ajamanci, su wanda aka aiko ƙur'ani cikin su, laƙalu, da sun ce, laula, mi ya hana, fussilat ayatuhu, a rarrabe ayoyinsa daki daki yadda za mu gane. Domin an saukar da yaren anyamuranci a ƙasar Larabawa, an yi ba a yi ba, ba abin da za su ci. To Allah ya ce da mun samu yaren ajamanci muka saukar a cikin Larabawan Allah aiko Annabi Muhammadu, da sun ce mi ya hana a rarrabe ayoyin daki-daki yadda za mu gane. To sai Allah ya ce dama ai ba zai ba, a ajamiyun wa arabi zai yiwu wanda aka aiko wa alƙur'ani ya zama ba ajame, ƙur'ani ya zama ba larabe, ta ina ma zai ba da wa'azi? Ai ba zai yiwu ba. Ƙul, Allah ya ce annabi ka gaya musu, huwa shi alƙur'ani, lilladina amanu, dangane da waɗanda suka yi imani da shi, huda, alƙur'ani shiriya ne, wa shifa'un, alƙur'ani waraka ne. Alƙur'ani yana warkar da kafirci, yana warkar da munafurci, yana sa mutane su koma aiki mai kyawu, ɗan uwa musulmi, ya wanke zuciya ta yi imani, imani na gaske, ɗan uwa musulmi. Sannan alƙur'ani waraka ne. Wato idan wani matsala ta same ka, karanta alƙur'ani, za ka samu sauƙi. Malam, ko ruwan sama ne ya dakata ya ƙi zuwa, ku je ku karanta alƙur'ani, ku roƙi Allah, Allah zai sauko da ruwan. Malam, matsala ce ta same ka, rubuta ayan ƙur'ani ka sha, za ka samu waraka. Duk ta inda ka juya alƙur'ani, alƙur'ani waraka ne, hudan wa shifa, shiriya ne kuma waraka ne, inji Allah. Walladina la yu'minuna fi adanihim waqarun, waɗanda ba su a imani da alƙur'ani, su waɗannan fi azanihim, a cikin kunnuwansu, waqarun, akwai nauyi da aka nane kunnuwansu, alƙur'ani baya shiga kunnuwansu. Wa huwa alaihim ama, Su a gare su Alqur'ani makanta ne, ba sa gane komai cikin Alqur'ani. Kaga mutum musulmi yana bugawa yana la ilaha illallah, Qur'ani kawai, kuma in ka ingiza shi can din bai san shi ba, shi kaga ya zama katon banza. Eh, ƙwarai da gaske. Salatin da la ilaha illallah an ce Alqur'ani, in ka gitta masa waɗancan ba abin da ya sani a ciki. To da Allah, irin wannan mutumin ina zai je? Yan uwa musulmi, wa huwa alaihim ama, su a dangane da su Alqur'ani makanta ne. Ula'ika, irin waɗancan, yunadauna, ana kiransu, wai don wa'azin da ake musu, min makanin, daga bigire, ba'idin, mai nisa. Kaman kana kiran mutum kana bangon gabar na duniya, shi yana bangon yamma. Malam, ko ka kira ba zai ji ba. Haka kiran Alqur'ani yake a gare su. Sai ya ce mana:
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Ya ce mana: Wala kade kuma lalle hakika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi yake so a ba labari muka samu. Ataina Musa alkitaba, mun ba Annabi Musa alkitaba, at-taurata. Mun ba Annabi Musa littafi, shine at-taura. Amma mutanen da aka ba su at-taura, fahtulifa fihi, sai suka sassafa a ciki. Iri yadda mutanen Alqur'ani suka sassafa, to haka mutanen at-taura suka sassafa, inji Allah. Walaula, ba domin, kalimatu, wata kalma, sabaqat, da ta rigaya, min rabbika, daga Ubangijinka ba, duk wanda ya ƙi saƙon Allah, ya kafirce wa annabin da aka aiko, Allah ba zai taɓa shi ba sai in ajalinsa ya cika. In ba don haka ba, laqudiya bainahum, da an hukunta tsakaninsu, da an halakar da su a duniya. Wa innahum, lalle su, lafi shakkin, suna cikin shakka, minhu, daga littafin da aka ba Annabi Musa, at-taura, muribin, sun yi zurfi a cikin shakka, inji Allah. Sai ya ce:
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Ya ce mana: Man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai mai kyau wanda Allah yake so, fali nafsihi, ya aikata wa kansa ne. Shi za a bashi sakamako, shi za a bashi aljanna, shi abin da ya amfana. Wa man asa'a, wanda ya munana, yayi mummunan aiki da Allah baya so, ita ma wannan ran da ta yi haka, fa alaiha, mummunan sakamakon kanta zai dawo. Ita za a sakawa, ita za a sa a wuta. Wa ma rabbuka, Ubangijinka bai zame ba ya Rasulullahi, bi zallamin, mai zalunta, lil ibadi, ga bayinsa ba. Ya aiko musu manzo, ya aiko musu littafi, sai dai in su suka zabi shiga wutan. Yace mana:
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Yace: Yace mana:
ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Allah tabaraka wa ta'ala yace ilaihi, zuwa gare shi shi kai tallin tal, yuraddu, ake mai da ilmu sa'ati, sanin ran da kiyama za ta tsaya. Sama da ƙasa babu wanda ya sauran da za ta tsaya. Allah ya ce taqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Tayi nauyi a sonta a sama, tayi nauyi a sonta a ƙasa. Kiyama ba za ta zo muku ba sai sadda ba a tsammani. Don haka ya ce ilaihi, shi kadai zuwa gare shi, raddu, ake mai da ilmu sa'ati, sanin ran da kiyama za ta tsaya. Kai ba ma ran da kiyama za ta tsaya ba, wa ma takhruju min thamaratin, babu abin da yake fitowa min thamaratin, na ƴaƴan itaciya, shukawa akai ko da kansa ya tsiro, wanda zai fito yayi ƴaƴa ya tsaga, min akmamiha, ya fasa kusfansa ya fito. Wa ma tahmilu min untha, ba abin da mace take ɗauke da ci na ciki fa ake faɗa, wala taba'u, ba ta haife cikin nan. Duk wannan baya gudana illa bi ilmihi, sai da sanin Allah. Babu abin da zai auku ba da sanin Allah ba.
Wa yawma, annabi Muhammadu, ka gargaɗi mutane yinin da yunadihim, za a kirka kiransu a ce da su, Allah ya ce aina shuraka'i, ina abokan tarayya na da kuka ce ni da su kan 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 muke, ni ina hukuntawa su ma suna hukuntawa, ko ina ɗaurewa suna saki, ina suke? Allah zai tambaye su, in ji Allah. Qalu, su ce wa Allah, naka Allah muna sanar da kai, ma minna min shahidin, ba mu da abokan tarayya da muka haɗa ka da shi, alhali ko sun haɗa Allah da wani a nan rayuwar duniya. Sai ya ce
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل.
Ya ce mana
وظنوا ما لهم من محيص.
Ai abin da yasa suka ce wa Allah ma minna min shahidin wa dalla anhum ma kanu yad'una min qablu, ya ɓace gare su abin da suka kasance suna kira min qablu kafin su zo lahira a can duniya, waɗanda suke kira suke haɗawa da Allah sun ɓace, ba su gansu a filin lahira ba. Wa zannu, sun tabbatar, malahum, ba su da min mahisin, mabauɗa daga wutan jahannama, dole sai sun shige ta. Sai ya ce mana
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Allah ya ce la yas'amul insanu, mutum baya kosawa, baya gajiyawa, min du'a'il khairi, daga yin addu'a mai samun alheri. Babu wanda ya gajiya daga kullum dan adam so yake samu alkhairi ya shafe shi. Allah ya ce wa in masahu sharru, idan kuma sharri ya shafe shi, ciwo ne ko talauci ko shiga wani halin da ba za a iya fita ba, fa ya'usun qanutun, mai ɗebe ƙauna ne, qanutun mai yankewa daga rahamar Allah, sai kuka kuma, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace mana
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Ya ce mana Ya ce Wala in azaqnahu, Allah ya ce idan muka ɗanɗana wa ɗan adam kuma rahamatan, wata rahama, minna, daga gare mu, ga lafiya ga wadata, ko mina tafiya daidai, min ba'di darra'a, bayan cuta, masakku da ta shafe shi da tsanani da talauci da rashin lafiya, la yaqulanna, zai riƙa cewa hadali, ai wannan hikima ta ce, saboda na san yadda ake yi. Malam, kaji dan adam. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ya ce ban zaton ma tashin kiyaman nan mai tsayawa ce. Malam, kaji kafin sujin mutum. Yace wala in ruji'tu, ko da ma za a yi tashin kiyama, idan ma an maida ni ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na, tashin kiyaman da ake ce za a yi, inna li, lallai ni, inda hu, a wurin Allah, lal husna, ai ina da kyakkyawan sakamako. Kaji sai ka ce gidan kakansa. Yayi aiki dai daga nan duniya inda yana son wannan sakamako ɗin kwa musulmi. Allah ya ce ka ƙyale su annabi, falanunabbi annal ladina kafaru, lalle za mu ba waɗanda suka kafirta labari bima amilu, da duk abin da suka aikata, wala nuziqannahum, lalle za mu ɗanɗana musu, min azabin, daga azaban nan, galizin, mai kauri, ba a iya fita daga ciki, ba a iya ketata. Sai ya ce mana
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Wa idza an'amna 'alal insani, Allah ce idan muka zuba ni'ima akan ɗan adam, malam, ga lafiya ga wadata ga duk abin da ya taba kuɗi ne kawai. Allah ya ce a'araba, sai ya kauda kai daga addinin Allah, wa na'a bi janibihi, ya karkatar da kansa, ba shi ba wajen addini.
In kaga yayi magana a cikin addini, to za a rusa addini ne ya shigo ya taya su. Malam, ba abin da ya shafe shi da addini. Mafi yawan mutanen duniya kuma haka suka zama. Eh, ƙwarai da gaske malam, kaɗan ne suke kula da addini. Wa idza massahu sharru, idan kuma sharri ya shafe shi, talauci da ciwo da mugun shiga mugun hali, faɗu du'a'in, ma'abocin addu'a ne aridin mai faɗi. Eh, ƙwarai ko ya koma ga Allah. Da an tarnake shi to ya koma ga Allah kuma. Eh, ga mu dai, ga mu dai, ga mu dai. Ya koma ga Allah malam, sai neman sauƙi, sai neman addu'a wajen Allah, inji Allah. Amma yana samun lafiya, duk inda za a rusa addini akwai hannunsa a ciki. Malam, kaji halin ɗan adam. Ya ce mana:
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Yi mana. Qul, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya musu, ara'aytum, ku bani labari da kuka yi tawaye ga wannan alqur'ani, in kana alqur'anu, idan wannan alqur'ani ya kasance min indillahi, daga wajen Allah, summa kafartum bihi, ku kuma kuka kafirce masa. Malam, ba samu saɓani ba? Gashi daga Allah ne, amma ku kuma kun kafirce masa. Malam, sabanin yayi nisa. Man adallu, ba wanda ya fi bacewa, mimman huwa, kaman wanda yake shi fi shiqaqin, yana cikin saɓani, ba'idin, mai nisa tsakaninsa da alqur'ani da nisa. Malam, in kaga yayi magana kan qur'ani to rusa addini zai yi kawai. Yace mana:
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Yace mana:
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Allah ya ce sanurihim ayatina, da sannu za mu gwada musu ayoyinmu, mu'jizojinmu, muna gwada musu ko masifu iri-iri a rayuwarsu na duniya. Malam, mun shiru mu tuna mu ji halin da muke ciki yanzu malam, ta kowane ɓangare, ɗan uwa musulmi. Allah ce zan gwada musu fil afaqi, a cikin sasaku, ko fil afaqi, a cikin sasaku, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Kai, wa fi anfusihim, a cikin kansu ma sai na jarrabe su. Malam, ka dubi yadda ake kama mutum yadda ƙasar rago, a tafi da shi daji, a je a ɗaure shi a ɗaure. Malam, a yi ta ciniki kama ana sai da raƙumi. Duk abin da aka mallaka sai an sai da shi, a je a kai kuɗi. Wannan ba bala'i ba ne? Musifa ce. Allah ce sai na gwada muku sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa. A yau ba dai an gina Allah ba? A in an gina Allah kuma haka za a shiga dole, ɗan uwa musulmi. Amma ana bin na Allah, ana bin tsarin Allah, Allah da kansa zai ɗaga hannu ya ce duk komai ya dakata. Musifan dole ta tsaya mala, don ita ma musifan kanta yana daga cikin sojojin Allah ne. Da ya ce ta dakata, dakatawa take, ɗan uwa musulmi. Da ya ce kowace irin matsala ta tsaya, tsayawa take, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wa fi anfusihim, a kawunan su ma zan gwada musu irin wannan abubuwa, hatta ya tabayyana lahum, har ya bayyana gare su, annahu al-dhamiru a'idun ila al-qur'ani, har su gane annahu, lalle al-qur'ani, al-haqu, shine gaskiya. Eh, ƙwarai da gaske. Gashi saboda batan mutane abun ma Allah ya turo shi, amma ba wai ga kan Qur'anin ba. Eh, sai ya ta kamo wani labari na daban. Shi ko ga inda Allah yake so a gano bakin zaren yana wurin. Yace zan gwada musu hatta ya tabayyana lahu, har sai ya bayyana gare su, annahu, lalle alqur'ani, alhaqu, shine gaskiya. Awalam yakfi bi rabbika, shin bai isa ga ubangijinka ba, annabi Muhammadu, ya da komi, ya taimaki mutane, ya koranye musu bala'i ba? Annahu, lalle shi Allah, ala kulli shay'in, bisa dukkan komi, shahidun, shine mai shaida akan, yana zaune yana kallon abubuwan da yake faruwa ba? Allah bai isa wannan ba? Da ya ce komi ya dakata yanzu, Allah idan ya ce yau matsalar nan ta tsaya, wala cikin daren nan za ta tsaya. Cikin daren nan za ta tsaya malam, gaba ɗaya. Domin masu yin Allah na iya dare ɗaya ya ce yau bai sai ya ga mutum dare.
Ko za su mutu? Ko kuna ga ba za su mutu ba? Za su mutu. Yau diddirin da in Allah ya ce komai matsala ta tsaya, wala ta tsaya. Amma shi ya ce sai an bi alƙur'aninsa. Yawa idan ya sako irin wannan, su duba ƙur'ani su tabbatar shi ne gaskiya, shi ne abun bi. ‘Yan uwa musulmi, ya ce mana,
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم.
Ya ce mana,
ألا إنه بكل شيء محيط.
Ala, ku saurara, innahum, lalle su mutane kuma duk da wannan ayoyi da Allah yake kawa don su yi imani, fi miryatin, suna cikin shakka da kokonto, min liqa'i rabbihim, daga gamuwa da ubangijinsu. Ba abin da ya dame su. Ah, yo, me zai dame su malam? An ce in an je ma akwai mai karɓan su, an shirya su. To kai kana da mai karɓan ka, wace matsala za ta dame ka? Allah ya ce ba abin da ya dame su, saboda sun shirya in an je can akwai mai tsaya musu. To ko a nan duniya ne kake da mai tsaya maka, wallahi kai za ka yi abin da kake so. Eh, ƙwarai da gaske. To wannan abin shi ya same su ne. Ala, ku saurara, innahu, lalle shi Allah kuwa, bi kulli shay'in, game da dukkan komi, muhitun, ya kewaye komi wajen ilmi. Allah ya san abin da zai gudana, Allah ya san abin da zai zo nan gaba. Sai ya ce mana,
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم.
Ya sake cewa,
عين سين قاف.
Suratu Fussilat ta ƙare.
كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Suratu Fussilat ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure a ciki, Allah ya gafarta mana. Abinda muka samu dace daga Allah muka faɗa daidai, ni da ku masu saurare, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga shura, suratu shura, wanda ake kiran da suratu shura, don a cikinta akwai wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiquna. Don haka da ta zo ta ce sunanta suratu shura. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, hamim. Ku saurara, ruhul muqattati litanbihi. Na farko kaman ba a ji ba, Allah ya ce ayin sin qaf. Wanda bai ji a na farko ba, to ga na biyu, jama'a ku saurara. Kazalika, kamar yadda kaga haka nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka aika wa Annabi Adamu, aka aika wa Annabi Nuhu, aka aika wa Annabi Idrisu, aka aika wa Annabi Ibrahim, aka aika wa Annabi Isma'ila, Ishaqa, Yaqubu, Yusufu, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Zulkifilu, Annabi Alyasa'u, Annabi Zakariya'u, Annabi Dawuda, Annabi Yunusa. Kamar yadda aka aika wa wayannan annabawa, yuhi ilaika, haka kai ma muka yi wahayi zuwa gare ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa ila alladhina, haka nan muka yi wahayi min ila alladhina, wa'anda min qablika, suke gabaninka, da kai da su gaba ɗaya. Wanda ya muku wannan wahayi Allahu shine Allah al-azizu, babuwayi, al-hakimu, goni da tsara dokokinsa. Ashe littattafan nan duk gaba ɗaya Allah ne ya aiko su, ɗan uwa musulmi: At-Taura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim, Al-Qur'ani. Yace gaban,
له ما في السماوات وما في الأرض.
Yace
وهو العلي العظيم.
Kaji dalilin da ya isa ya aiko, kaji dalilin da ya isa ya tsara. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya lahu, na Allah ne. Khalqan wa mulkan wa abidan. Shi ya haluce su, kuma mallakansa ne, kuma bayinsa ne. Ko akwai wanda bai yadda ba? Da wannan ne ya cancanta ya sauko da littattafai, da wannan ne ya cancanta ya yi dokoki, da wannan ne ya cancanta ba za a bauta ko ba shi kaɗai, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa al-aliyyu, kuma Allah shine maɗaukaki, laysa fawqahu shay'un, babu wani abu sama da Allah, komai yana ƙarƙashin Allah. Al-azimu, kuma Allah mai girma, a azamu ala kulli shay'in, Allah shine yafi girma akan dukkan komai. Yace mana,
تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن.
Yace mana,
والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض.
Yace
ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Takadu samawatu, sama ta kusanta, ya tafattarna, ta kekkece, ta zubo, min fawqihinna, daga inda suke, daga sama. Ta kekkece, ta yamutse gaba ɗaya, ‘yan uwa, ta zubo wa mutane, ta danne su, ta kashe su. Me yasa? Ai takadu samawatu tafattana min fawqihin wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu haddan, dalili an da'aw lir rahmani walada. Wannan kalma ita ce aka kawo ta a nan. Sama ta yi kusa ƙasa ta kekkece ta burma da mutane, sama ta kekkece ta zubo ta kashe mutane, an da'aw lir rahmani walada, saboda an yi da'awan Allah yana da ɗa. Yan uwa musulmi, wal mala'ikatu, alhali mala'iku ba ƴaƴan Allah ba ne, yusabbihuna, suna tasbihi, bihamdi rabbihim, da gode wa ubangijinsu, subhanallahi walhamdulillahi. Bayan suna tasbihi da gode wa Allahnsu, wa yastaghfiruna, suna neman gafara, liman fil ardi, ga duk wanda yake bayan ƙasa, amana billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi. Duk wani mutumin da ya imani da Allah da manzannin Allah da littattafan da Allah ya saukar da mala'iku da ranar kiyama, mala'iku suna nema masa gafara. Ɗan uwa musulmi, ala, ku saurara, inna Allah, lalle Allah, huwal ghafuru, shine mai gafara laifi, shine mai rufe laifi, inji Allah, arrahimu, mai tausayin bayi. Sai ya ce mana,
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم.
Ya ce mana,
حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
Wallazina takhadhu min dunihi awliya, wayanda suka riki min dunihi, koma bayan Allah. In an ce min dunillahi, tun daga mala'iku da annabawa da waliyai da salihai da mutanen gari, duka gaba ɗaya min dunillahi ne, ɗan uwa musulmi. Duk wanda ya riki wani koma bayan Allah auliya a matsayin su za su tsara musu addini, su ne abun bautansu, Allahu hafizun alaihim, Allah yana kiyaye da su, yana kallon abin da suke. Za su je ranar kiyama su game da shi, su Allah ya tambaye su, ya ce mala'ikun da kuke bauta su suka halice ku, annabawan da kuke bauta su suke ba ku lafiya, waliyan da kuke bauta suke sauka muku da ruwa, salihai da suke bauta in an zubo ruwan sama suke tsaga ƙasa ku samu abinci. Malam, babu ko ɗaya. To Allah yana kiyaye da su, in sun zo kiyama sai ya musu wannan tambaya. Wa ma anta alaihim, kai annabi Muhammad, wa'azin kawai aka saka, ba a saka a kansu ka zamo bi wakili mai tilasta su. In kai wa'azi ka ce dole sai kowa ya bi ba, in kai wa'azi ka tafi ka bar mu da su. Sai ya ce mana,
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى.
Ya ce mana,
لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Ya ce mana,
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Wa kazalika ya Rasulullahi, annabi Muhammadu, kamar yadda ka ganin nan ne, haka nan mu baka tarihi, mu aike ka wa'azi, gashi nan iri iri, haka nan ne auhayna ilaika, muka yi wahayi zuwa gare ka. Wahayin mi? Allah ce Qur'ana. Bana kaji alqur'ani, Allah yana ji da alqur'ani, kuma arabiyan, da harshen larabci. Menene dalilin da Allah ya baka wannan alqur'ani, muka aiko ka da wani, inji Allah? Sai ya kawo lamun ta'alil, ya ce li yunzira, alitunzira, don ka gargaɗi ummal qura, uwar alƙariya, ita ce Makka. Mana duk duniya Makka ita ce ummal qura, ita ce uwar alƙariyun duniya gaba ɗaya. Ka lissafa duk wasu alƙariyun duniya ƴaƴanta ne, domin nan ne tsakiyar duniya gaba ɗaya. Sannan nan aka kukugar da annabi Muhammadu, annabin ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce li tunzira ummal qura, don ka gargaɗi uwar alƙariya, wa man haulaha, da sauran ƴan alƙariyun da suke gefenta. Kuma mun baka wannan Qur'ani wa tunzira, ka gargaɗi mutanen yawmal jam'i, ranan gamo. Baran kaji ranan taro, a taron akwai Allah, akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai mutane. Ya mala an gama taro, ka gargade su wannan rana, la raiba fihi, ko babu shakka a cikin wannan rana sai ta zo. Idan ta zo, Allah ya ce za a raba mutane kashi biyu.
Fariqun, kashi na farko, fil jannati, yana cikin gidan aljanna. Wa fariqun, kashi na biyu, fi sa'ir, yana cikin wutar sa'ir. Babu sauran wani a waje kuma. Mana daga yan aljanna sai yan wuta. Magana ta ƙare. Yanzu bayan irin wannan akwai yadda zaka samu wani abu daban kuma? Allah ce zai kasa mutane kashi biyu, wato a wajen awu kenan, sai an auna waɗanda su kelin su Allah ya samu yanda yake so, su ne ɗan aljanna ɗin. Waɗanda su kelin su Allah bai samu yanda yake so ba, su ne ɗan wutan, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته.
Ya ce mana:
والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Allah ya ce amitta me walau sha Allah, da Allah ya ga dama, laj'alahum, da sai ya sanya mutanen duniya kaf ummatan, al'umma, wahidatan, guda ɗaya tallin tal, babu kahiri, babu zindiki, babu munafiki, ba hegam. Da sai a sa mutane gaba ɗaya su zama musulmi, babu tun ɗaya wanda ke kafiri, in ji Allah. Walakin, sai dai shi Allah, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, yana shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa, ya bashi imani, ya zama musulmi, ya samu aljanna ranar kiyama. Wazalimuna, azzalumai waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suka ƙi Alqur'ani, su in an tada su ranar kiyama, malahum, ba su da min waliyin, wani waliyi wanda zai zo ya karɓe su wajen Allah, wala nasirin, ba su da wani mai taimako, almani uliquhimul azaba, wanda zai zo ya tare ya hana azaba ta auku musu. Allah ya ce ba su da shi. Sai ya ce:
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Ya ce mana: Allah ya ce amittakhadhu min dunihi awliya'a, shin ko sun riki koma bayan Allah awliya'a a matsayin abubuwan bautansu? To idan sun riƙa, Annabi ka gaya musu, fallahu huwal waliyu, Allah shine abun bauta. Idan sun riki koma bayan Allah awliya'a abun bauta, shine waliyai anan, to a gaya musu fallahu, Allah, huwal waliyu, shine abun bauta, shi ya halicce mu, shine abun bautan mu, shi ke lura da mu, inji Allah. Wa huwa, kuma shi Allah, yuhyil mauta, shine mai rayar da matattu, ba'dal mauti, bayan sun mutu. Wa huwa, kuma shi Allah, ala kulli shay'in, bisa dukkan komi, qadirun, shine mai iko da shi. Sai ya ce mana:
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
Ya ce mana:
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Wa makhtalaftum, wannan aya tana tattare da ƴar uwarta a cikin Suratul Nisa'i, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake ce: ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Yace zalika khairun wa ahsanu tawila. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, atiqullaha, ku bi Allah, ku yi wa Allah da'a. Yi wa Allah da'a ba wani abu yake neman ku ba, a'a, ko in ya fito zai je wani ku bi shi ku masa biyayya ba, a'a, Qur'ani ya aiko, ku karɓa ku yi aiki da shi, kun gama yi wa Allah da'a. Wa atiqur rasula, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a. Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, aika ya zo da shi tinkin tinkin daga wajen Allah, daga zuwa kuka karɓi aikan, kuka ce eh, kun yadda shi manzo ne, kun gama masa biyayya, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ulil amri minkum, kuma ku yi wa majibantan al'amuran ku biyayya. Ɗan uwa musulmi, maluma suka kasa biyu, suka ce akwai maluma masu wa'azi da'awa, akwai kuma sarakuna waɗanda suke kafa dokoki. An gane ko ba a gane ba? A ce duk wanda bai da abun takarda a motarsa, yau 'yan sanda sun tsaya a can suna kame, yaya za a yi?
Kaga da ka hango su sai ka yi yaya? Sai ka juya. Sannan sun kafa dokoki, sun ce duk wanda ya taka doka za a kama shi. ‘Yan uwa musulmi, da ka zo sai ka ƙi taka dokan, miye dalili? Ka su cutar da kai. Kaga wannan ɗaukan wa karhan ne. Idan sun kafa doka ta maka daidai kuma ta yi maka daɗi ko ba ta yi ba ma, kauce mata kake, ‘yan uwa musulmi. Ba za ka ce ai tun da ba su kawo aya ba ko hadisi ba, Castilian ma ba zan kauce musu ba. Ina ya aya, ina hadisi? Kana zuwa sai su cafke ka. Ba aya da hadisi suke so ba, a'a, ina lasin ɗin kawai. Kaga nan ba maganar aya ko hadisi ba ne. Ƙwarai da gaske dole a bi wannan doka, ko kuma ka kauce ka bi lungu. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ba kwana aka hana hawan mashin ba, in ka bi sai ka bi wani lungu ma da baka taba bi ba. Ya ka biyo na ai wannan yan sanda suke tsayawa a can. Haka ne ko ba haka ba? To wannan dokoki ba sa bukatan aya, ba sa bukatan hadisi. Kai dole ka bi su ɗau'an wa karha. Wasu maluma suka ce to dole a yi wannan biyayya don ka kare kanka ma daga musifa. ‘Yan uwa musulmi, wasu maluma suka ce to akwai maluma ko masu wa'azi, wato waɗanda su ake kiransu yudu'auna ila kitabillahi, amma sai waɗanda suke kira zuwa ga littafin Allah. Duk wanda ya kira ka zuwa ba littafin Allah ba, sun cire shi a cikin ulil amri. Yan uwa musulmi, suka ce a sai yudu'auna kamar yadda suratul Ali Imran ko ta kawo wannan aya, yudu'auna ila kitabillahi liyahkuma bainakum, wato waɗanda suke kira zuwa ga littafin Allah da Allah ya aiko, in attaura attaura, in Linjila Linjila, in zabura zabura, in sufi Ibrahim, in alqur'ani alqur'ani. Waɗannan su ne ake kira su yudu'auna ila kitabillahi. Allah ya ce to dole a musu da'a waɗannan, don ba maganan su ba ne, maganan Allah suke faɗa muku. To kashi na gaba aka ce fa in tanaza'atum fi shay'in, idan wani abu ya faru tsakaninku kuka yi jayayya fi shay'in ay min amri dinikum, jayayya ta kore a tsakaninku na al'amarin addinin, farko farudduhu ila Allah, kuma da shi zuwa ga Allah. Dama an ce ayi wa Allah biyayya, to shi Allah ba wai can wajen mulkinsa za a je a same shi ba fa, a'a, kuma da shi zuwa ga Allah a nan cikin Alƙur'ani, ku ga meye Allah ya ce. War rasuli, kuma da shi zuwa ga manzon Allah. Ƙur'anin nan ba Allah da ya zo aiko shi jefo shi kurun aka ji dip a ce gaje an jefo Ƙur'ani daga al'a'a, akwai wanda aka baiwa shi. Shine wa? Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da wani abu ya shuɗe, to ku je ku dubi Alƙur'ani, idan ba ku gane ba ku tafi wajen manzon Allah. Manzon Allah kuma duk zuwan da aka yi wajensa, ɗan uwa musulmi, Ƙur'ani ya faɗa tun daga suratul Baqara, tun daga yas'alunaka anil ahillati, shi ne na farko ko? Shi ne na farko. Yas'alunaka anil ahillati, ba a tsaya ba sai da aka zo yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursiha, anan suka kare duka yas'aluna, yas'alunaka, yas'aluka nasu, yas'alu kaza kaza. To waɗannan su suke dawowa lokacin manzon Allah, a zo a ce to manzon Allah, suna tambayar ka kan matsala kaza. To duk gaban inda suka tambayi annabi, ku je ku duba, sai an samu an ce kul, bai ba da ansa sai Allah ya aiko masa. Yas'alunaka anil ahillati, Allah ce kul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Annabi, jinjirin wata da suka tambaye ka ya kama dan firik a karkace ta yamma, da suka tambaye ka yaya wata yake haka, ka ce huwa mawaqitu lin-nasi. Dan kamawa da yake a ce yau ya kama gashi nan dan firik, a ce ɗaya ga wata ko? To ka ce lokata ne na kirgin mutane. Wal haji, da kuma lokacin aikin haji. Lokacin aikin haji ma wata zai irin wannan abun aje a aikin haji. Malam kaji ansa. To duk yas'alunaka da yas'aluka da waye, sai an ce kul, sannan annabi zai ba da ansa. Wato annabi yana da rai kenan. To wannan aya yanzu nan kan ma fa an cire ulul amri. Idan da aka zo ba a magana ba, an ce adi'ullah wa ati'ur rasula ulul fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli kawai. Yanzu ulul amri ma an cire su. Yan uwa musulmi, wannan aya tana haɗe da waccan ne. Don manzon Allah shi ma kansa sallallahu alaihi wasallama, mu yanzu ba hali mu zo mu ce Annabi Muhammadu ya abu kaza yake yi, ko za mu iya? Babu. Qur'ani ya daina sauka yanzu.
To sai Allah ya ce wa mahtalaftum fihi min shay'in, duk abin da kuka saba a yanzu na al'amarin addinin ku kuna neman sa, to fa hukumuhu ila Allah, hukuncin sa ila Allah, a ila kitabillah, hukuncin sa yana nan a cikin littafin Allah. Wannan ita ce ayar da take haɗe wannan. Zalikum, me muku wannan bayani fa, Allahu shine Allah. Rabbi, annabi Muhammad ya ce Ubangiji na abun bauta na, alaihi tawakkaltu, ya ce ni tun ina da rai ma a kansa na dogara. Malam, kun ji annabi Muhammadu. Wa ilaihi, kuma zuwa ga Allah din ne, unibu, nake mai da al'amari na, inji annabi sallallahu alaihi. Shi ma kansa nan da yake da rai akan Allah ya dogara, kuma zuwa ga Allah yake mai da al'amarinsa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Shi Allah na alaihi tawakkaltu wa ilaihi unibu, fatirus samawati, don shi ne ya ƙago halittar sammai wal ardi da ƙasa, da ba su ya ƙago su. Ja'ala lakum min anfusikum azwaja, kuma ya halitta muku azwajan mata min anfusikum irinku. Bai ku mutane matanku dabbobi ba da an samu saɓani. A'a, ja'ala lakum min anfusikum azwaja, ya halitta muku mata kuma min anfusikum irinku ƴaƴan Adamu, wanda jiki zai gogi jiki, ka auri mata ka ji jiki ya gogi jiki, haka ma ka fi so in an bincika, ko ba haka ba ne? Wato in mata guje ka baka shafa jikinta ba ta shafa, sai ka ga an samu, sai an kai ƙara. Yan uwa musulmi, saboda aminta kawai. Wa minal an'ami, yanda aka yi ku da dangogin mata, mata irin ku, haka dabbobi ma azwajan muka sanya musu matansu, inji Allah. Matansu dabbobi, su ma dabbobi. Baka taba ganin jaki ya je gidan mutum neman yarsa ba. Haka ne ko malam? Ka je ka fito dai jaki ya ce na zo wajen yarka ne, da wuya ka tsaya. A ba za ka tsaya ba, ba a san wannan ba. Shi sai dai ya je ya nemi jaka yar uwarsa. Kun ji tsarin da Allah ya mana. Kuma da kuɗin da dabbobin matan nan da aka muku ba, ya zara'ukum fihi, a ciki Allah yake shuka, a ciki Allah yake shuka. Ku dubi mutum ya aure, kwana kaɗan za ga ta haihu. Ku dubi jaki in yana bi ko kwarago yana bin tinkiya, kwana kaɗan za ka ga ta haihu. Allah ya ce a cikin matan fa Allah yake shuka, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Kai, laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu kaman Allah. Sama da ƙasa, gabar da yamma, babu wani abu kaman Allah. Ba ma yayi kama da, babu wani abu kaman Allah kawai. Yau akwai shi? Don haka shi kaɗai yake da izinin ya ce ga abin da za a yi, ga abin da kar a yi. Ɗan uwa musulmi, wa huwa sami'u, Allah shine mai jin dukkan zartattukan bayinsa. Albasiru, Allah shine mai ganin dukkan ayyukan bayinsa. Sai ya ce mana
له مقاليد السماوات والأرض.
Ya ce mana
يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Ya ce
إنه بكل شيء عليم.
lahu maqalidu samawati wal ardi, mabudai makullai na arzikin sammai da arzikin ƙasa lahu na Allah ne. Sai wanda ya buɗawa. Da ya buɗa wani zai ga ya arziki, da ya kulle wa wani sai ya bar shi da ce fare da bakan leda da kyar da kyar. Mala haka dai gani. Ɗan uwa musulmi, duka yana hannun Allah ne, in ji Allah. Ya basudur rizika, Allah yana shimfiɗa arziki liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama. Wa ya ƙadiru, Allah yana kuntata arziki ga wanda ya ga dama. Kaga yayi ta nema, yayi ta nema, bai yiwu ba. Wani sai ƴaƴansa za su zo su kai, wani ma sai jikoki. Yan uwa musulmi, kuma an neman ba nema ba. Innahu, lalle shi Allah, bi kulli shay'in, game da dukkan komi na halayen bayi da abin da ke zuwa ya dawo, alimu, masani ne da wannan abu. Sai mu dakata a nan ko? Eh? Ko da saura? Jamu je malai Idrisu inda saura.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Na. Mana.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه.
Na.
الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shara'a lakum min ad-din. Malan jama'a kun ji. Shara'a lakum min ad-din. Ay shara'a fi'lu madin mabniyun ala al-fatahi wa fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu Allah. Ay shara'a Allah lakum min ad-din. Allah ne ya shar'anta muku addini, babu wanda ya isa ya shar'anta addini sama da ƙasa sai dai Allah. Shi ya ƙaga muku duk dokokin da kuka ji a cikin addinin musulunci, Allah ne ya ƙago su. Ma wasa bihi Nuhan, wannan addini naku da kuke gani an aiko Annabi Muhammad da Alqur'ani shine wanda Allah ya yi wasiya da shi ga Annabi Nuhu. Duka addini iri ɗaya ne, addini ne na musulunci. Ɗan uwa musulmi, Annabi Nuhu shi ma musulmi ne. Ai ce mana ya qaumi in kana kabura alaikum maqami ko wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum ko thumma la yakun amrukum alaikum ummatan thumma taqu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna ya ce min almuslimin. Annabi Nuhu kenan. Don haka addinin nan naku Annabi Muhammadu shine wanda aka yi wa Annabi Nuhu wasiya. Wallazi auhayna ilaika, kuma ba shi da bambanci da na Annabi Nuhu, shi din ne kai ma muka maka wahayi. Malam kun ji, addinin Annabi Muhammad da addinin Annabi Nuhu iri ɗaya ne. Wa ma wasaina bihi Ibrahima, shine kuma addinin da muka yi wa Annabi Ibrahim wasiya. Wa Musa, shi muka yi wa Annabi Musa wasiya. Wa Isa, shi muka yi wa Annabi Isa wasiya. Duka gaba ɗaya wayannan annabawa, malam kaji ba su zamani ɗaya ba, amma Allah ya ce da ya tashi ce wai nace musu an aqimu dina, ku tsaye da addinin nan, wala tatafarraqu fihi, kar ku rarraba ciki. Don haka addinin da annabawan nan suka yi shine addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi. Wanda duk ya ce ba addinin su yayi ba, to sai ya zo da aya shi kuma. Don haka Allah ya ce wala tatafarraqu fihi, kar ku rarraba a ciki. Allah ke ba Annabi Muhammadu labari ga annabawa abin da suka yi, kuma kowanne annabi irin addinin su ɗaya ne. Kafura alal mushrikina, amma yayi girma ƙwarai akan mushrikai, mushrikan da ba za su yadda Allah shi kaɗai yake da haƙƙin abauta masa ba, mushrikan da ba za su yadda Allah kaɗai yake da haƙƙin tsara doka ba. Abun ya girma a kansu. Mata da ukun ilaihi, abun da kake kiransu zuwa gare shi Annabi Muhammad. Allahu Allah kuwa ya ji tabi ilaihi man yasha, Allah shi ke zaɓen wanda ya ga dama ya shiryar da shi zuwa gare shi. Wa ya haɗi, yana shiryar da ilaihi zuwa gare shi man yunibu, duk wanda ke mai da al'amarinsa ga Allah. To lokaci yayi, mun tashi sai mu fara daga shari'a lakum min addini, da ba nan da ya kamata mu tashi. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tsara mu cikin da ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka kare wannan fitintunu, Allah ka saukar mana walwala da wadata. Haka nan ƙasashen maƙotan musulmi, Allah Ubangiji su ma ka zama da su lafiya, ka ba su walwala da wadata. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka da alkhairi. Saka malaika.